Jama'a masu kalmar da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da sayoyin nan Talata. Muna 7 ga watan Rabiul Awwal, wato watan Maulidi, hijirar fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan Satumba, miladar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musuma da labaranmu a jihar Damagaram, inda a ci gaba da rangadi na kwanaki 3 da ministar ke kula da agaji da tawahi, Madama Aisa Lawan Wandarama, ta kai a wannan jiha ta Damagaram, ta gudanar da wayansu ziyarce-ziyarce musamman domin ganin halin da al'ummar da suka fuskanci matsalar ambaliyar ruwa da ta ritsa da matsugunansu. Yayin kuma wannan ziyarar, minista ta bayar da wato gudunmuwa na cimaka iri daban-daban zuwa ga al'umma. Ta gudanar da kuma wannan ziyara ne ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isuhu Labo. Abokan aikinmu na jihar Damagaram, musamman ma Abdulrahman Ma'azu, na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai garin Damagaram Takaya ya huskanci iftila'i na ambaliya ta ruwan sama da aka samu a ranar Talata da ta wuce. Ambaliya wanda ta rushe gida 89,000, abin da ya shafi mutum 6,282. An kuma samu rasuwar mutum guda, sannan mutane bakwai suna nan a kwance a gidan likita suna shan magani. Bayan haka, wannan ambaliya ta rushe kasuwar garin, masallaci guda, makarantar boko guda uku. Shi yasa da gaugawa da samun wannan labari, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdulrahman Tchiani, ya turo da ministan da ke kula da harkokin agaji, Madam Aisa Lawan Wandarama, domin ta zo ta ga girman ita wannan matsala da kuma jajanta ma al'umma. Bayan haka, minista ta miƙa wani taimako na abinci, taimako wanda ya haɗa da buhu 300 na shinkafa, karto 100 na maka, bido 100 na mai. Ministan tare da tawagar tata ta kasance a gurare daban-daban inda ruwan ya yi ɓanna, sannan kuma ta kasance a sabbin gurare wanda aka zamanas da mutane, musamman ma cikin makarantu na boko, tare da jinjinawa maza da mata da suke cikin wannan guri da sunan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdulrahman Tchiani, da kuma Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zeine. Ministan ta bayyana cewa gwamnati insha Allahu tana tare da al'umma. Ministan ta gudanar da wasu ziyarce-ziyarce a nan garin Damagaram, unguwar Kanya, inda a sabilin gine-gine da mutane suka yi a hanyar ruwa, ruwan ya yi ambaliya sosai yadda ya kamata. Haka zalika, ministan ta kasance a fadar mai martaba Sultan na Damagaram, inda nan ma ruwa ya ɓanna ya rushe tsohon masallaci, kana da wani sashe na fadar, kahin ta tantana da mai martaba Sultan na Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda. A kamfanin sayar da abinci wanda ake ce ma Opeben, ministan ta yi bayanin cewa a wannan guri akwai ton 331 da aka yi tanadi bisa kan abin da ya shafi rarraba abinci na waɗanda mutane suka samu kansu a cikin ambaliya ta ruwa a fuskar jihar Damagaram, inda kowane magidanci zai dace da kilo 100 na cimaka, sannan kuma ga ton 10 na shinkafa da aka yi tanadi, kana da karto 311 na makaroni. A ƙarshen ziyarar tata, ministan ta jagoranci wani taro na raskwanar ziyarar da ta yi. A cikin jawabin da ya yi, gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo, ya jaddada godiyar shi da sunan jiha baki ɗaya zuwa ga magabata na koli akan kulawa da suke yi wa jihar Damagaram dangane da wannan hali na ibtila'i. Daga nata waje, ministan ta agajin al'umma, Madam Aisa Lawan Wandarama, ta bayyana cewa da gaugawa ya kamata a duba sabbin gurare da ya kamata a zamnas da mutane, ganin halin da kuratowar karatun boko yake ciki, sannan kuma a sakewa mutane takardu na haihuwa da sauransu da gaugawa, saboda wasu takardun nasu sun lalace. Sannan kuma minista ta yi bayanin cewa mutane ya kamata su ma su riƙa kaucewa gine-gine da tare hanyar ruwa domin kal a riƙa komawa gurbin jiya. A ƙarshen taron, ministan ta miƙa wa gwamnan jihar Damagaram tsabar kuɗi miliyan 20 gudunmuwa ta shugaban ƙasa domin taimaka ma al'umma game da wannan ambaliya ta ruwa.
Idan mu dawo nan babban birnin Yamai, inda daga nashi waje ministan da ke kula da sha'anin noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, a yau ina ne ya jagoranci wani ƙayataccen taro da aka shirya a nan Otel Bravia da ke nan babban birnin Yamai. Makasudin shi shine na bayar da takarda na kammala dokar wato horo, musamman ma karatu kan sha'anin wato kiwon dabbobi. Ɗalibai da suka samu wannan tallafi daga ƙungiyar tanta CICR da ta tallafa musu, musamman ma domin ganin cewa sun ba da nasu gudunmuwa kan ci gaban wannan ƙasa ta ta Nijar. Hajiya Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ƙungiyar agaji ta CICR ƙungiya ce mai taimakawa sosai a fannoni da dama a nan Nijar, kamar kula da lahiyar dabbobi. Shi yasa a kowace shekara take shirya ba da horo ga matasa. A faɗar shugaban tawagar ta ƙungiyar ta CICR, Christophe Bog, ya ce suna gudanar da waɗannan ayyukan ne saboda a kula da lahiyar dabbobi. Don haka su matasan da suka samu waɗannan takardu su tsaya su yi aikinsu da kyau, kuma ya ja hankalinsu da su kula da waɗannan kayayyakin da aka ba su na aiki. 'Yan makaranta 16 ne, maza da mata, na jihar Tawa, Difa da Tilaberi aka raba ma takardun ƙarshen karatu da kayayyaki na aiki da kuma kuɗi jika 300 na sefa aka danƙa musu a hannunsu a yau ɗin nan, kamar yadda za ku ji ta bakin daraktan makarantar koyon aikin kula da dabbobi ta Maraɗi, Madan Rumanatu Umaru.
Wanga horo da muka bayar, na daidai NCICR tun 2011 muka kula partenariat tsakanin mu da su. Don yanzu waga promotion kama deuxième promotion ce ta élèves NCICR da suke kamu. Yaran ga formation inda suke samu 9 mois, wata 9 ne suke na horo. A ciki wannan 9 mois in 2 mois stage suke zuwa stasi. Don sai mu tura su zone inda suka fito. Na ayan Tilaberi state Tilaberi, yan Difa state Difa, e yan Tawa state Tawa, state su stage in 2 mois, après su komo su ida sa cours insu. Yanzu sun kare shi kenan, diplôme insu ake ba su. Kenan mun kare da su karatu, wata 9 ne kadai suke yi. Ai yanzu muna tare da su tunda ba rabuwa ba muka yi. Muna da contact da su kenan inda suke da wata matsaloli da ba mun ce musu mu dai école a buɗe take, gidansu ne. Kenan da kowane lokaci wanda duk ya san abu ya gagare shi bai iya, yana iya ya kira ya ce shi ga matsalar da gare shi, yaya zai yi a kama mishi, a bashi solution. Wannan haka muka yi da su. Mu dai mun san horon lakwal in nan horo ne. Horo suka samu. Yaran da muka yi former, duk inda suka tai mun san da suna iya huda kansu.
Daga nasu ɓangare, 'yan makarantar da suka samu waɗannan takardu sun nuna farin cikinsu. Hindu Bilal tana ɗaya daga cikinsu, ga ƙarin bayanin da ta yi.
Mun ji daɗi sosai. Mun ji daɗin kuma gayyatar mu da aka yi, muka zo aka ba mu kayan aiki. Kuma mun ji daɗi da aka tura mu muka je École de Surveillance d'Élevage de Maradi saboda mu yo karatu mu zo mu kama ma ƙasanmu. Mun je, abin da ba mu iya ba kuma mun je an koya mana. Gaskiya mun ji daɗi. Kuma mun gode ma mutanen da duk sun ka kama mana game da wannan karatu da mun kai. Na ta yi in yi wannan karatu in samu aikin saboda in kama ma ƙasata da garin da nake da 'yan uwana gaba ɗaya a fannin ciwon lafiyar dabbobi. Gaskiya matasa ina kira zuwa gare su, su ma su je su yi wannan karatu saboda su ma su samu aikin yi, su bar zaman banza.
Ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman shi ne ya jagoranci bikin, wanda a cikin jawabin da ya yi ya soma da godiya da jinjina da sunan magabata ga ƙungiyar agaji ta CICR bisa ƙoƙarin da take yi a fannin kula da ƙoshin lahiyar dabbobi, kama daga kamfe na allura da wayar da kan makiyaya ta yadda za su kula da dabbobin nasu. Wannan kin kuwa yana daga cikin tsarin nan da shugaban ƙasa ya fitar na kyautata ƙoshin lahiyar dabbobi, sannan ya yi ma su sabbin ma'aikatan galgadi na su mai da hankali ga ayyukan da aka damƙa musu na kula da lahiyar dabbobi, saboda kiwo na da mahimmanci sosai a nan Nijar, kuma al'umma yankunan nasu yi alfahari da su.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Muhammad Ibrahim Bagadoma ya kai wata ziyara ta gani da ido a garin Turban Gidan, wannan kuma domin ganin halin da ake cikin, musamman ma kan ci gaba da aikin nan da ake yi na gina dam wanda zai kare wato tumbatsa ruwan nan na Komadugu. Akan haka ne gwamna ya je domin ganin inda aka kwana. Ya gudanar da wannan ziyara ne tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga ta ma'aikata na bariki da ma na gargajiya. Abokan aikinmu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari da Kabiru Abdu, sai kuma da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ruwan kogin Komadugu tuni dai na barazanar ambaliya a wasu wurare daban-daban na jihar Diffa. A misali garin Turban Gida da ke cikin kwamitin Shatimari, inda wannan ruwa tuni sun kwarara cikin wasu gonakin shinkafa. Domin jin al'amarin wannan ruwa a wannan shekara ta bana, babban jami'in da ke gabatar ma'aikatar da ke kula da harkokin ruwa ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Tun da watan Juli ya mutu, abinda muka gani lokacin ya wuce abinda muka saba gani. Don cikin dut muka je muka yi mesure, muka ga abinda muka samu, kwata ɗin tamu ta kai santimeter 422. Shi ko in aka diba lokacin shekara wacan ta baya, akwai écart na santimeter 23. Kwana biyu kuma muka ƙara zuwa muka auna, sai muka ta kai 424. To sai dai in ce muku kamar 9 ga wannan watan da muka je muka auna, abin da muka samu 445. To kuma kowa ya tabbata da lokacin da ruwa ke zuwa da kyau da kyau shine cewa cikin Oktobar da Nuwambar. Kenan wannan abu ne wanda ke ba mu ƙarfin gwiwa da cewa in ba ɗauki matakai ba ana iya samun matsala. Amma in Allah da lokaci zuwa lokaci za mu riƙa gaya ma hukuma wanda suke ɗaukar abin da ya kamata su ɗauka don saboda a kiyaye.
Gwamnan jihar Diffa da ya isa a wannan gari dai ya bayyana irin ayyukan da aka sa a safun gaba domin rage kakin wannan al'amari na ambaliya.
Mun zo nan garin da ake ce ma Turba, yana kamar kilo 4 daga Difa, saboda akwai ambaliyar ruwa da take hangenmu. Kun sani sarai cewa bana an samu ruwa sosai a cikin wannan dajin a dukkan ma ƙasar Nijar. To ya kai inda wannan tafki na Komadugu ya cika makil hal ya fara huta daga kan hanyar shi da yake bi a yau da kullum. To mun samu kamar irin wannan ambaliyar yau da shekara 3 da ruwan ya biyo ta wannan wurin, ya bi ta Turba har ya tafi garin Difa. To in an bar wannan abu ya faru, ɓanna ce ba ƙarama ba. Saboda gudun wannan ne muka yi sauri muka aiko injin da kuke gani gashi nan suna aiki don saboda su mana dangarama da za ta kare wannan ruwan. Bayan wannan dangarama da ake yi, mun samo musu tiyo-tiyo manya-manya wanda suka sa a ƙasa suka ma ruwan hanya don ya tafi cikin gonakai inda ake buƙatar shi, maimakon ya bi wannan hanyar mai kai shi Difa. Abin da nake so mutane su gane, wannan wurin da muke yana baya ga aménagement na Lada da CDA, inda tuni can wurin an yi mana dangarama don a kare gonaki, a kare garin Difa da ambaliyar ruwa. To nan wurin muna kamar kilo 5 zan ce da wannan wurin.
Mu bayyana muku da cewa a wannan fita ta yau da gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma na tare da rakiyar Prefet Departement kin Difa, magajin garin Difa da kuma sauran manya-manyan jami'an tsaro.
Idan mun je a jihar Maradi, inda a wannan safiya ta Talata ne magatakarda na ofishin gwamnan jihar Maradi Karim Muhammadu ya jagoranci soma zana jarrabawa zuwa ga ɗalibai da ke son ƙara zurfafa iliminsu, musamman ma akan fannin wato ciwon dabbobi. Wannan ɗaliban na fatan ganin cewa yayin wannan jarrabawar za su samu mataki na zama doktoci. Abokan aikin mu na jihar wato Maradi, musamman ma Usaini na Bako da Nafi'u Alhaji, sun halarci zana wannan jarrabawar. Ga rahoton da suka aiko mana.
Tun da sanyin safiya ne ɗalibai suka kasance a tsangayar jarabawa da ke cikin CS Burja domin jiran alƙalan jarabawar da hukumomi domin ba da umarni a hukumance. Kimanin ɗalibai 15 ne suka ajiye takardunsu don jarabawa, amma 13 suka zo da safe, ba a samu halartar biyu ba. Cin wannan jarabawar zai ba ɗaliban damar yin karatu mai zurfi da zai ba su matsayin dokta ko kuma medisan a matakin ƙwarewa a bincike da husa'un bunƙasa albarkatun kiwo.
Yayin da ke buɗe ambulan da ke ɗauke da tambayoyi da ɗalibai za su amsawa don samun jarabawar. Magatakarda a fadar gwamnan jihar Maradi, Karimu Muhammadu, da sunan hukumomin koli, ya gargaɗi ɗalibai da su yi aikin su a natse don ba da amsa daidai ga tambayoyin da aka ba su, abin da zai sawa su samu jarabawar. Abdulkarim Muhammadu, magatakarda na fadar gwamnan jihar Maradi, ya ce hukumomin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP suna da babban guri na ƙara samun ƙwararrun ma'aikata a kowane fanni, musamman ma fannin kiwo, wanda ke ɗaya daga cikin hanyoyin bunƙasa arzikin ƙasar mu ta Nijar. Alƙalan jarabawar, a ta bakin shugaban ma'aikatar ilimi ta jihar Maradi, Haruna Ahmadu, sun ce ma'aikata da kayan aiki duk sun kammala, kuma komi na tafiya daidai, abin da zai sawa a samu cikakkiyar nasara a wannan jarabawar.
Idan mun je a jihar Dosso, inda ma'aikatar da aka kafa domin ajiye takardu na tarihi na wannan ƙasa tamu ta Nijar, ma'aikatar da aka kafa tun shekara ta 2023 a watan Agusta, yau shekara ɗaya ma'aikatar na gudanar da aikin ta cikin yadda take so, a kamar yadda shugaban wannan ma'aikata Sani na Kano ya shaidawa abokan aikin mu na jihar Dosso, musamman ma a cikin wannan rahoto na Harisu Garba.
An buɗe ta ne a cikin watan Ogista na shekarar 2003 a nan jihar Dosso, wadda dai ma'aikatan nan mai kula da ajiyar kayan tarihi da kuma labaru wanda sun ka shahi ƙasar Nijar rehinta da ke nan jihar Dosso tana aiki ne, duk da cewa al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma al'ummar jihar Dosso, ba su san da kasancewa ta ba. Cikin bayani na darakta nata cewa da Sani Kano, ya ba mu labari bisa yadda aikinta yake wakana.
Ma'aikata ce wadda ke kula da dukkan abin da a takardu waɗanda ma'aikatun gwamnati ko ma waɗanda ba na gwamnati ba, takardun da suka aiki da su yau da gobe zuwa shekara na komawa, suna tara wannan takardu cikin biruwansu duk cikin jihar Dosso. Don aikinmu shine mu kula da waɗannan takardu, mu kwaso su, mu kawo su nan ga, kuma mu tsara su yadda in an to an ka tambaye mu cikin sauƙi muna iya hiddowa mu ba wanda ya buƙata. Menene amfanin archive? Amfanin su dai na farko dai, su waɗanga takardu na tarihi shaidu ne, raba gardama ce. Kenan amfanin wannan archive yana da yawa ƙwarai, sai mutane su yi hankali, duk wanda su ga hannun shi, shi hankali da su, kuma mutane su zo su yi aiki da su, gare suke samu su kare kansu ga wasu abun ga.
Duk da cewa magabatan ƙasarmu suna iya nasu ƙoƙari don ganin cewa ma'aikacin nan ƙasar Nijar sun bunƙasa sun kuma samu sauƙin aiki, akwai matsaloli da wannan ma'aikata take fuskanta da take kuma ganin cewa za a share mata hawaye.
Ina amfani da wannan dama in isar da godiyata ga shugabanninmu gaba ɗaya da tallafawa da suke kawo mana don saboda wanga aiki samu ya ci gaba. Muna isar da godiyarmu ƙwarai ƙwarai. To duk da dai ƙoƙarin da ake yi, ba a rasa matsaloli, tunda kun ga wanga gina yanzu yoyo take, ana ruwa tana yoyo, kaga matsala ce gare mu. Kuma magazan inda muke ajiye takardunmu ita ma ta yi kusan cika, don ka muna son a tuna nan da gaba a yi mana wata mangaza. Cikin mangazan nan akwai kilim wanda ke sanya takardu. Kun san takarda ba ta tsawon rai in ba ta cikin sanyi. Zahi ba ta takarda ta, inda takarda tana cikin zahi yau da gobe, to nan ta tsufa. Kuma fannin ma'aikata shi ma nan akwai matsalar ma'aikata gare mu, tunda ni kaɗai ne wanda ya yi karatun wanga aiki. Yaran da a tare da ni duka ƙananan ma'aikata na, kamar auxiliary ne, kenan muna buƙatan cadre. Bayan wannan kuma in za muna ɗaukan takardu can cikin department department, muna buƙatan inda hali a samu mota wadda za a ba mu da in mun tashi tahiyan ba ta wuya.
Cikin bayanin shi, darekta na wannan ma'aikata Sani Kano yana miƙa kira ga al'umma bisa mahimmancin wannan ma'aikata da kuma mahimmancin tarihi, saboda bisan shi ne ake gina tubali na cigaban ƙasa.
Lallai kiran da gare ni zuwa ga magabata, suna ga ƙoƙarin su. Bismillah, suna ƙoƙarin su, muna godiya, amma dai muna son kuma a ƙara ƙoƙari saboda shi wanga fanni na harkar takardun tarihi akwai latti gare, don kuma muna son a ƙara ƙaimi gare shi ya samu ya bunƙasa, tunda sauran ƙasashe duka da shi ne suka shiga gaba gare mu. Wannan takardun tarihi wannan Wasu kamar zinariya suke gare su, ta ma zama zinariya tunda suna sayar da zinariya amma ba su iya sayar da ma takardun nan. To kiran kuma zuwa ga waɗanda ke yin takardun nan, muna roƙon su ko muna yin kira gare su su yi kula da takardun nan, kar su bari su lalace har muku zuwa gare su su yi tattalin su. Kuma kira ga masu zakkuwa nan suna biɗan bayani, kamar masu biɗan tarihi, su ma mu ce musu muna nan ga sunan su nan ga duk wanda ke son ya taho shi biɗi wani tarihi, ko tarihin gari ko tarihin ƙasa gaba ɗaya ko tarihin jiha, duka muna nan muna jiran su.
Ire-iren wannan ma'aikatan ne suna da mahimmanci ga al'umma, saboda al'umma da bata san tarihinta ba ya kasance kamar icce ne da bai da gimshiki.
Har yanzu dai a jihar Dosso, musamman ma a garin Junju, inda daga nashi waje mai martaba sarkin Junju Alhaji Bashir Hambali ya sa mata musulmai suka gudanar da sauka ta Alkur'ani mai girma. Matan sun yi hakan ne domin taimaka ma wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma na daga hannayensu sama domin roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da damana mai albarka da tsaro da zaman lahiya a wannan kasa ta ta Nijar. Yayin da matan suka bayyana cewa sun yi hakan ne domin taimaka ma gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, ta hanyar wato mai martaba sarkin Junju Alhaji Bashir Hambali. Abokan aikin mu na jihar Dosso, musamman ma Harisu Garba, ya aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Fadar mai martaba sarkin Junju ita ce ta kasance mahaɗa ta mata da ke cikin gunduma ta Junju, inda sun kai kwanaki 2 suna karatun Kur'ani mai tsarki don roƙon kwanciyar hankali da kuma albarka ga ƙasar ta Nijar da ma dukkanin ƙasashen addinin musulunci gaba ɗaya.
Karatu da muka yi wannan sarki ne ya gayyace mu, ya ce mu zo mu yi karatun addu'a, miƙa ƙoƙon raba mu ga Subhanahu wata'ala ya sabko mana da rahamar shi, ya kare mu da wanga cuta da a cikin ƙasanmu. Kuma bayan haka nan mun yi karatu, an yi roƙo, an yi addu'o'i. Yanzu dai kwanan ga gingi a kwana lahiya a tashi lahiya, duk inda ka buɗe idon ka so zana ka gani. Ƙasanmu muna fatan ko ina ya zama haka nan. Muna son kwanciyar hankali ya tabbata ko ina da ko ina, suna ga aiki, suna ga aiki ƙwarai. So wannan Allah ya kama musu, Allah ya taimake mu, shi yasa ake ta karance karancen Qur'ani nan. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Mu kuma waɗanda sun kargaye mu cikin sozawo mu wurin ceton al'umma, Allah ya ji kansu da rahamar shi, Allah ya sa sun huta, Allah ya sahe su ƙasa ga idanu, kuma iyayensu da 'yan uwansu Allah ya ba su juriya na dangana.
Bangaren shi mai martaba sarkin Junju Alhaji Bashir Muhammadu Hambali da manyan malumai da ma magabata sun ka halarci wannan wurin sun miƙa tasu safifiyar gaisuwa da zugawa ga matan bisa roƙon Allah, bisa fatan kwanci hankali da kuma albarka ga ƙasar ta Nijar gaba ɗaya.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai mu yi roƙo Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi ya kare mu da dukkanin wa'insu abubuwa da muka jin tsoron su. Shugabannin mu Allah ya kare su, Allah ya kawo mana damuna mai albarka da zaman lahiya da kuma arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Gaba ɗaya abin da ya sauka kenan, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za zo ɗauke da su labarai kula. Amma a hali yanzu a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, Salamatu Musa Isaka ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibala da Bagi nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake sara mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.